Wani hira mace ta fi so? Wani irin hira mace ta fi so? Mace tana son tsokana, labarin farin ciki, baƙin ciki, labarin tausayi. Shi yasa suke kallon films. Mata suna kallon films ne ba don komai ba, a films akwai labarin farin ciki, baƙin ciki, akwai kuma labarin tausayi. You understand? Kamar yadda na gaya maka, mace ba ta son labarin siyasa. You understand? Ba ta son labarin siyasa. Kwata-kwata in ka kawo mata labarin siyasa, ba ta son shi. Misali, ka ringa tambayan kaman kana so ka yi hira da mace. Kamar yadda na gaya maka, akwai abin da ake nufi emotional investing. Me ake nufi da emotional investing? Emotional investing shine gina soyayyanka. Ta yaya ake gina soyayya? Gina soyayya yana buƙatar mace ta baka lokaci ku zauna da ita ku yi hira, ka kira ta a waya, ku yi chatting da ita. Shine ta yanda za ka gina soyayyanka. Ta yanda za ka gina soyayyanka kuma, za ka ringa tambayan abin da ya shafi rayuwanta ne. Labarin tausayi, farin ciki, baƙin ciki, you understand? Me yake sa ki farin ciki ne kam? Habibti, me yake sa ki farin ciki? Sai ka tsaya ka saurare ta, ka zama kana da listening ears. Kana saurara in ka yi magana, kana sauraron ta, kana kallon cikin idonta. You understand? Me yake sa ki baƙin ciki ne? Me yake so ki zama a rayuwa ne? Me yake birge ki? Me yake birge ki? Everybody has lost someone in their families. Whom do you lost that hurt you the most? Kowa ya rasa wani a gidansu. Wa kika rasa wanda ya taɓa zuciyanki? Kai, sai na tuna lokacin da na rasa wani ƙanina. Allah sarki, ni ma sai kika tuna min 2008 lokacin da na rasa wani babana. Na yi na yi in manta, wanda muke so muke ƙauna Allah yake ɗaukar rayuwar shi. You understand? Haka rayuwa yake. To a wannan lokacin ita mata mace tana da emotions. A wannan lokacin za ta tuna rasuwan wannan ƙaninta, hawaye zai iya zubo mata. To in ta bata nan kuma za ta ringa tunaninka because ka taɓa mata abin da yake taɓa mata zuciya. Wani abu ne wanda ya taɓa baƙanta miki rai a rayuwanki wanda ya sa ki hawaye, wanda ba za ki taɓa manta ba, za ki iya tunawa? Eh, zan iya tunawa. Kaza da kaza ta baka labari, Allah sarki. Haka rayuwa yake. Wata rana muna cikin farin ciki, wata rana muna cikin baƙin ciki. Za ki iya tuna lokacin da saboda tsabaragen farin ciki har hawaye zuba a idonki? Za ta gaya maka. Kana creating emotional bonds, emotional connection. Kana ƙara danƙon soyayya tsakanin kai da ita. You understand? Me kike so ki zama a rayuwa ne? Wani abu ne idan ranki ya ɓaci ko ba kya son magana, in an miki za a farfaɗo da farin cikinki. All this thing kana so ka gina soyayya ne. Wannan labarin tausayi, labarin farin ciki, all this thing wannan mace tana son wannan. You understand? Kamar yadda na gaya maka, za ka haɗa da tsokana, za ka haɗa da bada dariya. Idan kana so, ina da littafi yadda ake hira da mace, a tsokane ta a bata dariya. Ina da sirrin mallakar mace, ina da yadda ake samun kwarjini, ina da ma yadda ake soyayya har aure. Duk wannan littafin ne da zai taimake ka ka iya hira da mace, ka gane cewa wani irin hira mace ta fi so, wani irin hira ne mace ba ta so. Allah ya taimake mu. Allah ya sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan videos, da Allah akwai YouTube channel ɗina, ya je danna min subscribe na YouTube channel ɗina. Ina neman 100,000 subscribers. Facebook kuma ya danna min following insha Allah, da Allah ina neman alfarma.